A batun rigimar da ake yi, wato ta Nura Hassan, wani ɗan kokawar da ya ci takobi, yau ma ya ƙara fitowa ya yi wasu kalamai, amma bari ku ji irin kalaman da ya kafin mu ci gaba da kawo muku yadda abin yake.
Assalamu alaikum, 'yan uwa musulmi. A yi haƙuri, a yi haƙuri akan abin da ya faru. Ina bawa dukkanin jama'a haƙuri, musamman wanda bai fahimce ni ba, har ma wanda suka fahimce ni. Ina godiya da shawarwari, kuma Allah ya saka da alkhairi. Hakika na ji Baba Malam Barka ya yi magana, kuma alhamdulillah na gode ma Allah. Allah ya saka da alkhairi baba, ina godiya. Da Baba Suleiman Dan Maliki Mai Damisa, ina maka fatan alkhairi, ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ni ba zan ga laifinku ba, ba zan ga laifinku akan wannan al'amari ba. Na san ba laifinku, ba ku da laifi ko kaɗan a ciki gaskiya. Haka ne, komai lokaci ne. Amma Baba Malam Barka, sakamakon jiran cewa mota nan tana a gidan duwan, na fi ƙarfin kusan sati 2 ina jiran tana gidan duwan. Daga baya aka nuna matsalar kuɗin awo ne ya sa motar bata hito ba. Da ƙarshe da na ci jira, na ci jira, na ga abun dai ba wani labari, kawai sai na ce to ni zan biya kuɗin awon ko nawa ne, in ya so motar ta shigo, ko nawa ne ni zan biya kuɗin awon. A da an yi magana kuɗin awon miliyan 1 za a auna motar, abin da za ta ci, haka aka yi magana, kuma duk kowa da wannan masaniya. Na fi sati 2 ina jira akan wannan. Sai daga baya kuma wani zancen ya zo wanda duk yadda aka tattauna, ba Malam Barka kana wajen kuma ka san duk yadda aka tattauna. Na fi ƙarfin sati 5 ma in ce ina cikin Yamai, bayan ma na ji wannan labarin, kuma daga baya aka ce in saurara, za a yi wannan, za a je a nuna min wata. Ba a je aka nuna min wata ɗin ba. Dukkan abubuwan da aka ce in jira, zan jira gobe, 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 gobe. Abin da za ka yi tunani a rayuwa ɗan adam wanda yake mummunar fahimta, da a ce yanzu kai ne abin da kake tunanin ka sami ci gobe ko an jima ma ka zo abin ya kai ma sati 1, 2, sati 3. Me rayuwar nan fa kawai mu makan mu adalci, in za mu makan mu adalci. Bai kamata ba in baka san hawa ba, baka san sauka ba, ka zo kai ta maganganu, kai ta gaggama mutum magana da kake tunanin ta dace da shi. Kuma su yawon da kuka fahimci gaskiyar magana, ku na san akan gaskiya ne, na sani. Allah ya saka muku alkhairi, masu kuma fatan alkhairi, dukkan masu fatan alkhairi ina gani kuma ina godiya, Allah ya saka muku alkhairi. Masoyana, ina tare da ku a koda yaushe. Sabida haka wanda bai mun fahimta ƙwarai ba akan wannan shi ta matsewa. Ni dai Allah ne gata na, kuma wannan yaƙi ne na yanci. Ƙasa ta sauya gaskiya, mun sani kuma mun gani ana yi wanda bai da gata, balle mu da Allah
A lallai Nura Hassan, daga jin wannan kalamai da yake yi, kusan cewa abubuwan ne da ake masa ya gaji, wanda kuma bai kamata a ce ana yi masa haka ba. Kullum a sa masa alkawari, a ce mai yau yau gashi shi ne ya ci takobi a gaban dubbannin jama'a, amma gashi abin da aka yi masa alkawarurruka na kuma ƙasa, a ce kuma ana ta yawo masa da hankali. Aga irin wannan bai kamata ba. Ya kamata gwamnatoci su shiga wannan tsari a yi magana, saboda wannan abin da kuke gani zubarwa da kai mutunci ne, zubarwa da jiha mutunci ne, zubarwa da gari mutunci ne, zubarwa duk da kuma ƙasa mutunci ne. Bai kamata a ce irin wannan zaƙaƙuri wanda yake kawo ci gaba ba ga musamman ma wasanni na cikin al'adu, a ce ana yi masa irin waɗannan abubuwan da aka yi masa, har ta kai ta kawo duk da shirinsa ana ce masa yau gobe, yau gobe, har ya zo ya kasa yin shiru, ya fito social media yake yin magana. So ya kamata hukumomi su ɗauki wannan abun da muhimmanci. Ya kamata duk wani alkawari da aka yi wa Nura Hassan a ɗauka a bashi. Mu kuma muna yi ne domin mu wayarwa da kan jama'a da kuma ita gwamnatin irin abubuwan da ya kamata ta kuma dinga yi. Muna shiga lungu da saƙo, muna zaƙulo muku irin waɗannan abubuwan domin ku san menene ake ciki, don ba lallai ne kun san menene ake ciki ba, saboda mu ne muke shiga muke kawo muku labari yadda ya kamata. Ku ne da za ku bayar, ba dai a zo a ba ku labari ba. To lallai yau muna chapter ce ta Nura Hassan ɗan dambe. Kuna dai ji dai irin maganganun da ya yi.
Don Allah don Annabi, makusanta gwamnati, makusanta kuma wannan abin da abin ya shafa, ya kamata su ɗauki abin da mahimmanci, a kirawo Nura a bashi abin da ake so. Tunda kun ji da bakin ku ya ce shi ko nawa ne an ce masa motar ga ta nan, kawai za a biya kuɗin clearance ne, sai ta zo, sai ya ɗauki abin sai ya tafi. Har ya yi ikirarin akan cewa to shi ko nawa ne zai biya clearance ɗin. Aka je aka nuna masa wata motar, daga baya kuma aka dai je dai kuma still aka sake nuna masa wata motar dai dai a waɗannan irin abubuwan dai da suke faruwa. To ya kamata hukumomi ku tsaya tsayin daka, mutumin da aka yi ya ɓata lokacinsa, ya ɓata guminsa, kuma maybe ma mai yiwuwa ma sana'arsa kenan, kuma ya barta ya zo duk ya zauna ya yi irin waɗannan abubuwan, su bai kamata a bar shi ba. Yanzu dai muna nan yanzu ga su Peace Ambassador nan da Habibullah suna ta tafka rigima a tsakaninsu. Shi ma mun kawo muku labarin, idan baka kalla ba je ka ƙasa, bidiyon nan yana nan. Yau ne muka tashi da wannan alhini ta Peace Ambassador da kuma Habibullah sun tashi ana ta tafka rigima a kan shi Peace Ambassador ya kafa hoton wato Bube da shi da Mikiya akan cewa a zo a taimaka musu, an zo kuma ana ta tara musu kuɗi, bayan ga irin su Nura Hassan su ne ya kamata fi sabilillahi a zo a duba a cika masa alƙawarinsa. Amma kaga can an je can ana yin ma abin da ba shi ya kamata a yi ba. Ga wanda aka yi wa alƙawari shi ya kamata ma a zo a ɗauko, a zo a nuna shi, a kuma nuna gwamnati su ɗauki haƙƙinsa su ba shi. Amma an je an ɗauko Bube da yake zagin jama'a ta ko'ina, a shari'a ta ko'ina. To gwara-gwara ma kuma Mikiya mutumin kirki ne da dai sauransu. Amma yanzu wannan rigimar dai ita ce dai ake ta yin ta dai yanzu a cikin Nijar ɗin, inda muka kawo muku, duk wanda bai kalla ba ya je ya kalla. Wato MDTV ce take kawo muku labari domin kusan irin wace irin waina ake toyawa a wannan karan, saboda wannan wainar mai zafi ce, inda muka ga rikici dai yana ta ɓarkewa a wannan satin. A farkon sati mun ga wato Aminu J Town da 'yan Nijar ɗin, inda muka ga 'yan social media CNSP sun fito suna kafa hotunansa suna ta a shari'a, wasu kuma suna yin maganganun dai da ya kamata a yi. Sannan aka ci gaba dai da rikice-rikice da Ali Nuhu, ga shi nan dai rikice-rikice dai an yi shi a wannan sati. Idan har baka kalla ba, duk muna da su a cikin wannan channel ɗin, je ka ƙasa za ka yi ta ganin ire-iren su, part 1, part 2, part 3 har part 10 mun yi shi na wa'annan rigingimun da kuma yadda aka samu ci gaba da kuma nasarorin dai da aka samu dai, abubuwan har suka lafa da kuma shawarwari da mu ma muka ɗauka muka bayar duk akan irin waɗannan abubuwan da dai sauransu. AMD TV Hausa tana kawo muku wannan labari domin ku nishaɗanta. So ku yi mana fartaje, ku yi mana like, ku mana share, saboda waɗanda ba su ma ji wannan labarin ba su san irin me yake faruwa da Nura Hassan da kuma irin alƙawarurrukan da aka ba su da kuma waɗanda za su iya taimakawa su zo su dafa su taimaka motarsa ta fito, da kuma alƙawarin hajjin da aka yi masa shi ma a bashi. Shi ba ma ya ma zancen shi wannan alƙawarin hajji, shi ya soma samun ma motar ma. Amma duk ya kamata gwamnatocin Nijar a yi masa dubiyan, da fatan za a kula.